Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta sanar da shirin samar da ƙarfin wutar lantarki na megawatt 20 ga masana'antar Challawa a jihar Kano domin inganta kamfanoni. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin tarayya ta sanar da muhimman shiri na samar da ƙarin wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 20 ga masana'antar Challawa da ke Kano. Wannan shirin zai taimaka wajen haɓaka harkokin masana'antu da bunƙasa tattalin arzikin jihar bayan ya kammala. Wannan na kunshe ne a cikin wani sako da ma'aikatar makamashi ta jihar Kano ta wallafa a shafinta na X a ranar Juma'a. Sanarwar da ma'aikatar ta wallafa ta ce hukumar Neja Delta Power Holding Company ce za ta jagoranci aikin tare da haɗin gwiwar hukumar kula da fasahar kimiyya da injiniya da Headed Technology. Shugaban NDPHC, Injiniya Jennifer, ta bayyana hakan ne yayin ziyarar aiki da ta kai a masana'antar Challawa da ke jihar Kano. Jennifer ta ce kamfanonin za su samar da tsarin samar wutar lantarki ta hanyar fasahar hasken rana domin tabbatar da ingancin wutar da masana'antu za su dogara da shi. A wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na hukumar, Emmanuel Ojo, ya fitar daga birnin Abuja, ya tabbatar da cewa Jennifer ta kai ziyarar Kano. A cikin tawagarta akwai daraktan ayyukan samar da wuta, Injiniya Kasim Abdullahi, da kuma daraktan sashen harkokin cikin gida, Injiniya Omorigi Obegdi Ihama. A yayin taron da aka gudanar, kwamishinan wutar lantarki da makamashin zamani a jihar Kano, Injiniya Gaddafi Shehu Sani, ya tabbatar da kudirin gwamnatin. Ya bayyana cewa gwamnatin a shirye take ta bayar da cikakken goyon baya domin ganin aikin ya tabbata domin jama'ar Kano su ci moriyarsa. Darekta Gaddafi Shehu ya ce wannan shirin zai zama ginshiki wajen haɓaka masana'antu da samar da ayyukan yi ga dubban matasa. Hakan kuma gwamnatin Kano ta bayyana cewa haɗin gwiwa za ta taimaka wajen rage dogaro da wutar lantarki daga cibiyar ƙasa, wadda ta sha fama da matsalolin na rashin ɗorewa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.